Sani kukumi. Wani mushriki ne ɗan ɗariƙar Tijjaniya. Abin da yasa na kira shi da suna mushriki saboda yana neman taimakon wani Allah idan zai fara magana. Domin akwai abin da Shehu Tijjani ya faɗa cewa idan mutum zai yi magana a cikin littafin Al-Ifadatul Ahmadiyya, Shehu Ibrahim kai, Al-Ifadatul Ahmadiyya limuridi Sa'adatul Abadiyya, ya ce idan mutum zai yi abu, ma'ana su 'yan Tijjaniya, to su fara faɗar ya himmata shaikhi ahdiri lana bi hadha al-mahdari wa ati lana bi zafari. Kamar kai ne musulmi zaka fara abu, ka fara neman taimako a wajen Allah, irin yadda annabi yake innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu. To su a ɗariƙar Tijjaniya sai ka ce ya himmata shaikhi, ya ke himmar shehu, ahdiri lana bi hadha al-mahdari, ki zo mana wannan waje, wa ati lana bi zafari, kuma ki zo mana da taimako da gudunmawa. Wannan babi ne na isti'ana. Duk wanda yake yi da wannan Allah ya zama wa mushriki, ya karya tsarin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. To shi wannan mushriki da na yi ta san in kauda kai kar in yi magana a kansa, to amma sai na ga bari in taimake shi ta fuskar in haska masa, la'alla ko da ba shi ba wasu ɗaliban ilimi za su amfana. Na taɓa ganin kilif ɗin tuntuni yana danna magana ta sai ya shiriri tasa. To babban abin da ya ɗauki hankali na yau, wani daga cikin malamanmu daga garin Zaria ya turo min kilif ɗin, sai na gani, ya ce kaga wannan? Sai na ce na gani. To sai na ga ya kamata in yi magana a kai. Zan ɗauki kawai gaba ta ilimi in ƙyale sauran abin da ya yi na shiriritar. Ya yi min naƙadi shi a tunaninsa, in aka ce naƙadi shi ne gyara, a baitin Amru ɗan Kulthum wanda na kawo shi lokacin da nake raddi ga wani ɗan Ƙadiriya wanda ya zage ni saboda na fassara hadisin Ummu Haram, ya yi hayaniyarsa, wanda na yi masa martani da sunan gaɓotari ɗan malam. To na kawo baitin Amru ɗan Kulthum, ala la yajhalan ahadun alaina fa najhala fawqa jahlil jahilina. To shi wannan ɗan Tijjaniya saboda ya koyi larabci ne a diwani, ni kuma a Ƙur'ani na koyi larabci. Da haka bai san cewa baitin bisa ga larabcin Ƙur'ani za a iya karanta shi saɓanin yadda ya san shi ba. Shi yadda ya san shi ala la yajhalan ahadun alaina fa najhala fawqa jahlil jahilina, ni kuma sai na karanta ala la yajhalanna ahadun alaina fa najhalu a madadin fa najhala. Shi abin da ya sani shine nunu tawkid kawai shi a wajensa mukhaffafa ce, babu musaqqala, wanda nunu tawkid iri biyu ce, akwai mukhaffafa akwai musaqqala. Ala la yajhalan daidai ne, sannan ala la yajhalanna shi ma daidai ne. Aya ɗaya a cikin suratu Yusuf ta warware wannan. Qalat fadhalikunna allazi lumtunnani fihi ولقد راودته عن نفسه فاستعصم ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن ولا يكونن من الصاغرين. Kaga la yusjananna saqila wala yakunan min as-sagirin khafifa, daidai da kalla la illam yantahi la nasfa an a madadin la nasfa anna. To abin da kila ya ɗauke shi saboda ta gabata da lamun nahiya, lam annahiya, kaga la yajhalan ko, wanda wannan samuwar lamun annahiya ba zai canja nunu tawkid ko ta zama mukhaffafa ko ta zama musaqqala ba. Yajuzu alwajhan, fuska biyun ta halatta. Dawo cikin suratul Kahf, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gada, daidai da la yajhalanna wala taqulanna, ana faɗa a larabcin Qur'ani, ko da a diwani kila baka san haka ba. Na biyu shine wajen jawabin ladin fa najhala, fa'un ɗin nan fa'un ce sababiyya, daka a nahawu ana kaddara mata an mudmara.
Wujuban taqdiruhu fa an najhala. To amma akan shafe wannan lamun an ɗin da aka sai zama fa najhala, ba fa an najhala, an ɗin sai a cire ta, mudmara ce. To shi ma wannan ya halatta a larabcin Qur'ani. Zaka iya cewa fa najhala, za kuma ka iya cewa fa najhalu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa, ya laitani kuntu ma'ahum fa afuza. Kaga fa afuza shine fa najhala, irin wacce shi ya sani. Wannan qira'ar Asim ibn Abin Najud al-Kufi kenan. Amma qira'ar Nafi'ul Madani fa afuzu fawzan azima, ga fa'un ɗin kuma fi'ili mudari'in na bayan ta ya zama marfu'i a madadin ya zama mai mansubi. Ana yi kamar hatta ya kula ne da hatta ya ƙulu. Wanda yake ɗan koyo a nahawun larabci sai ce hatta ya ƙula za a ce, domin bayan hatta akwai an mudmara wujuban. Asali hatta ay ya ƙula ne. To amma akwai ƙira'a saba'iyya mutawatira daga annabi hatta ya ƙulu, ƙira'an Nafi'u. Da ka hatta a nan ba ta yi wa fi'ili mudari'in nasba ba, ta bar shi da rufu'arsa. Na san ɗaliban ilimi sun fahimci wannan. Abu na biyu cikin abin da ya dage yana ta yi, shi yana ganin raddi ne, bai san tsirara yake ba ana kallon sa. Ɗaukakar buri ce yayi sama, tsuliyarsa ta fito waje.